أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke anguwar Kumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 6 ga watan Jima'a Sani, shekara ta 1442, da kuma shine ya daidai da 17 ga watan 1 miladiya ta 2021. Karatunmu na tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, littafin Safiur Rahman Mubarakfuri, Ar-Rahiq Maktum. Cikin ikon Allah, satin da ya gabata mun karairaice abubuwan da suka faru a yaƙin Uhud. Yanzu yau za mu shiga sabon wani faifai na shi wannan littafi, kuma shine faifai na gaba da yake karantar da mu yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gwagwarmaya ya rayu. Shine as-saraya wal bu'uth, shine sariyoyi. Da aka ce sariya shine dukkan wasu tawagan mayaka da babu Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowane yaƙi zai je ba, ba kowane gumurzu za a ce sai Annabi yana nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam zaman shi na shugaba, zaman shi na malami, zaman shi na alƙali, dole zai dinga zama yana karantar da al'umma. Shi yasa Allah yake cewa walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifati latafaqahu fi din. Allah ya ce inda in za a tafi yaƙi, ba cewa aka yi da kowa da kowa gaba ɗaya duk gari mu tafi yaƙi ba. Allah ya ce idan wasu sun tafi, ga samu wasu kuma su zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke ilimin addini, suke karatun addini. Wanda yake tabbatar da abin da mayaka suka tafi da abin da wanda suke kuma karatu a gaban Annabi suka zauna suke, duk abu da ake yi. Shi yasa Misali Usaimin a cikin sharhin Bulugul Maram, Fathul Jalil Ikram, juz'in sana 5, yake cewa ba kawai ɗaukan makami a ji a kashe kafirai ne yaƙi ba. Yace muna da yaƙi kala biyu a musulunci. Akwai aljihadi bisila, akwai yaƙi da takuba wanda muka karanta su Badar, su Uhud, su Gazwat Zat Amra, Amra asad, duk wannan yaƙuna da aka yi su da makamai. Wai sannan akwai kuma yaƙi da shi kuma ana yin sa ne da karantarwa. Yace kuma yaƙin jihadin karantarwa ya fi jihadin yaƙi da makami daraja. Shi yasa ma Allah ya ce aka tafi jihadi da makami to a samu su su zauna su dinga karatu domin su fahimci addini. Yace ko ba zai taɓa yiwuwa ka zo ka fara yaƙi na makamai ba sai ka ilimin addini, ka san ya ake yaƙin da hukunce-hukuncensa da ƙa'idojinsa da yadda ake yi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam iya yaƙuna da ya je a rayuwarsa guda 27 ne. Da haka akwai yaƙe-yaƙen da aka yi ba shi, sai ya zaɓi wane da wane da wane ce ku je ku yaƙi kaza. Akwai yaƙin da tension ɗinsa da ƙarfinsa da girmansa bai kai a ce sai Annabi ya je ba. Abin da zai bayyana alƙalanci wa zai yi, shugabanci waye zai yi, kula da harkokin mulki waye zai yi, kula da harkokin jama'a waye zai yi, ɗawainiyoyi waye zai kula da su, alƙalanci waye zai yi, karantarwa waye zai yi. Me yasa manzo Allah yake zama sai ya tura saraya, mayaka da babu shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Sannan al-bu'us shi ma ya kusan da saraya, shine ka samu tawagar sojoji ka tura su wani aiki na musamman. Bayan Uhudin wal Ahzab, akwai wanda aka irin wayan yaƙe-yaƙen tsakanin yaƙin Uhudu da kuma yaƙin Gwalalo. Kafirai da suka ga cewa sun yi nasara a yaƙin Uhudu, sun kashe sahaba Nabi sallallahu alaihi wasallam mutum 75, an kashe musu mutum 35, sai suke ganin kamar sun rama abin da aka musu a Badar. Wanda yasa suka ƙara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mummunan shiri. Mummunan shirin ya fi munin abin da suka yi a Badar, ya fi munin abin da suka yi a Uhudu. Shine sun raba goron gayyata ma dukkan Balarabe da ke yankin Jaziratul Arab. In dai kana Hijaz a wancan lokacin, Hijaz shine yanzu ake cewa jazira a yanzu, ya haɗa daga Dubai, Syria, Iraki, Iran, Saudiya, Yaman, ita karan kanta Makka ɗin. Dukkan wannan kewayen gaba ɗaya ana ce musu Hijaz ne a wancan lokacin. Da suka tashi za su yi yaƙin gwalo shine Ahzab, sai suka raba goron gayyata suka ce duk wani Balarabe su ake kowa da kowa sai ya zo. Idan ma ba za ka zo ba to ka turo ɗanka ya zo.
Idan ba ka da ɗa da zai zo, kai kuma ba zo, to ka turo wakili. Haka suka yi wani mummunar gangami, mutum zallan ɗan adam kusan mutum 12,000 aka taho kan garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam inda zai sa rayuwarsa. Sahabbai aka tsorata, shine Allah ya ce balagatul qulubul hanajir. Saboda surutun tsorata zukata sun zo makogoro, ba ka iya haɗe yawo. Kana rayuwa amma baka haɗe yawo ba saboda tsoratar da aka yi. Suka kewaye garin Madina, maza Allah ya rasa inda zai yi. Ga mata hankali ya tashi, yara hankali ya tashi, sahabbai hankali ya tashi. Kuma wannan fa bayan an yi Uhud ne ba da daɗewa ba. Nan da wani lokaci kaɗan za mu zo wajen. Manzo Allah ya ce ya za a yi? Ya tara sahabbai ce me kuke ganin za a yi? Wannan yaƙin ya fi ƙarfin mu. Mu nawa ne gaba ɗaya sai sun tattaro mutum 10,000 wani abu. Ta ina za mu fara? Salman al-Farisi sai ce ya manzo Allah ina da shawara. Annabi ce me shawarar ka? Ya ce mu a garinmu ƙasar Iran, idan irin wannan yaƙin ya tunkaro mu wanda ya fi ƙarfin mu, kawai muna kewaye garinmu ne da rami, sai mu yi mu wawa cikin rami, sannan mu zuba wuta a ciki ko mu zuba ƙayoyi a ciki.
No.
Za mu yi rami mai faɗin da mutum bai sai tsallaka ba, sannan za mu yi shi mai zurfin da mutum kuma bai isa ya shiga ya ce zai fita ba.
No.
Da haka dole mutum yau sai ya tsaya a waje. To amma shi kuma ya da hatsari. Dole sai muna da abincin da za mu yi riƙe kanmu har lokacin da abokanan gaba za su koma. Sai da za ka fita ka je kai fatauci, har wanda za ka je kai ma sai dai ka zauna ka yi rayuwar ne ake cewa cikin randa, abin da in ya shiga randa bai fita ɗin nan. Haka za ka zauna ba ci ba sha, iya abin hannunka shi za ka ci ne. Annabi sai ya zo da sauƙi bayan garin Madina duwatsu ne, bari mu tone gaban garin Madina. Annabi da kanshi ake wannan tonan, aka dinga tona aka tone garin Madina gaba ɗaya. Kafirai sa Abu Sufyan da suka ga wani abu da sabo da ba san balarabe da wannan hikimar ba, suka bakin Madina an kiwo shi da rami, suka ce wannan abun duk yadda aka yi ba balarabe ne kawo shawaran, dan ba balarabe ne taɓa yin wannan abun. Shi wannan abun da kuke ganin sojoji sai ne kewaye gari da muka nan tun daga lokacin mutanen ƙasar Iran aka taho da shi har Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara, kuma shine har yanzu ake ta yi, sai ga an kewaye gari da rami.
Mm. No. No.
To tsakanin Ahzab wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ga tashin hankali a wannan lokacin, munafikai sun fito a fili suka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam kansu, suka ce yanzu wai Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa sauran mu'minai cewa manzo Allah ya su yake yi.
No.
Annabi ana tonuwa ba aka samu wani katon dutse, sahabi ya buga guduma ya ga dutsen na damai da guduma, ya buga guduma ya ga yana da guduma. Ya ce ya Rasulullah, an samu dutse da ya hana mu ci gaba fa, kuma dutsen bai da nisa da ƙasa, za su takawa su tsallako. Manzo Allah ya ce bani guduma.
No.
Kaga namiji
What?
wallahi da aka ba shi guduma, Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya ce duka ɗaya manzo Allah ya masa, da ya masa duka ɗaya sai ya kawo ta, ya tartsatsi haka, annabi sai ya dariya.
Allahu Akbar.
Sahabbai suka ce ha annabi a yadda muke gaskiya ka samu damar yin dariya. Ya ce Ubangiji ya nuna mun cewa za mu ci Farisa da Rum da yaƙi. Sai munafikai suka koma gefe suka ce kun ji wata tatsuniyar ko? Mutanen Makka ma Larabawa mun gagara ci da su, ballantana mutanen da suke da daula sama da shekara 7,000, sama da 7,000 ba, irin su Farisa irin su Rum ba, Italy ba, shekara kusan 7,000 ba suke rayuwa ba.
Mm. No.
Mutanen da duk duniya tsoron sa ake ji zai ce wani za mu ci nasara a kansu, ga wayannan masu tsorata mu. Duk wasu tatsuniyar ba, sai suka koma gefe su fara gulman annabi.
No.
Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'mini suka ce ya manzo Allah mun yadda shine alif lam mim ghulibatir rum.
No.
Fi Allah sarki ya ce alif lam mim an riga an ci galabar ƙasar Rum. Allah saboda Ubangiji ya tabbatar mu ne cewa abin zai faru, Allah ya ce kare fi'il madi alif lam mim ghulibat. Allah ya ce an ma riga an ci nasara, kamar a wajen Allah an yi yaƙin har an gama, har an buɗe, har sahabbai sun dawo gida, har ma an shantake, an fara cin ganima, kowa ya koma wajen masu shi yana shan
Allahu Akbar. No. Allahu Akbar.
eh mana a wajen Allah mai sauƙi ne.
No. No.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam munafikai suka ta bayanan su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ga annabi ba wanda ya karya tun asuba aka fara wannan tunan, ba wanda ya karya. To wannan yaƙin ya jawo tashin hankali, za mu zo suna kan shi insha Allah ta'ala gaba kaɗan. Malik ta kana lima asati Uhudin atharun sayyi ala sam'atil mu'minin. Abun fushi da ya faru a filin Uhudu, da aka ce ma'asa daga asa shine abu mai abun fusatarwa. Ya kasance abun fusatarwa da ya faru a filin Uhudu, a yaƙin Uhudu, ya bar wani gurbi mummuna, ya bar wani tabo mara kyau a kunnen duk musulmi.
Kaga a lokacin da aka dawo a Badar, duk majalisu mun karanta a baya ba su da wani abin tattaunawa sai labarin abin da ya faru a Badar. Din da kuma suka je suna ta nuna isassu cewa Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara, ai an yi kaza, an yi kaza. Da haka a garin Madina da kewayen Larabawa da mutanen Khaibara da duk yankin Jazira, kowa sai ke jin tsoron sahabbai. Ga kiwon su ba wani yawa ba, makamin su ba wani makamin kirki ba, amma kawai Ubangiji wa qadhafa fi qulubihim ru'ba. Allah ya jefa wa duk kafiran da ke kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jefa musu tsoro.
No.
Wannan yasa aka dinga kowa ya shiga taitayinsa daga da Annabi da sahabbai. To faruwar wannan abin da ya faru a filin Uhud, da aka ji cewa kuma ga irin abin da suka wani aka wasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma an kai matakin da sahabbai da kafafuwan suke guduwa. Wasu wanda ma suka fi kafiran garin Makka ƙarfi sai suka fara cewa a to ai ba mu san abin a sha babbar riga ba ne, ashe cikin fanko ba mu gane ba sai yanzu. Kawai shikenan kowa sai yake ƙoƙarin tsokanin Annabi da nufin Annabi ya taɓa shi ya karatar da su manzo Allah gaba ɗaya. Saboda suna ga to wayannan ma sun ci nasara kanku, mu muka zo kuma ya zami a gargada ne kawai. To wanda ya sa ko in sabai suka zo cewa munafikai su dinga gulma, kafirai su dinga gulma, yau a ji labarin mutanen gari kaza sun ce su ma suna shiriwa, mu jira suna zuwa. Wanda ya sa gaba ɗaya sabai suka rasa inda za su sa rayuwarsu, saboda abin da ya fara Uhud ya bar mummunan tabo a kunnen su, dan kowa ya samu daman ya gane cewa ashe su ragwage ne, kowa ya samu daman ya ce musu ragwage.
Mm.
Faqad dhahabat rihuhum, ma ya ce kwarjini da sahabbai suke da shi to ya riga ya tafi. Shi yasa Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru. Allah ce kada ku dinga jayayya kuna musulmai, kada ku dinga jayayya, wannan zai sa ku rarraba, kwarjininku sai ya rabu, sai ya rabu.
No.
In a ce musulmai gaba ɗaya dunkule muke waje ɗaya, ai wani iskancin da kafirai suke na ba za su mana ba ma. To amma da yake mu ma mun tattarwatse, shi yasa kuke gaba mu da ƙarfi, kowa na da damar da zai mana abin da zai mana.
No.
Wannan abin da ya fara wuri yasa kwarjinin da da ake ganin musulmai da shi suna tafiya a cikin Madina da izza da cika da mutunci da daraja da ana tsoron su, wannan abu gaba ɗaya sai kwarjinin su ya tafi. Wa zalat haibatuhum anin nufus, tsoron su da da ake ji a cikin zukata tun daga bayan abin da ya faru a Badar ake tsoron su. To wannan tsoratar da da take zukata gaba ɗaya sai aka waye gari babu ta tafi. Muna ganewa?
No.
Duk mutumin da ake jin tsoron sai aka samu wani yaro ƙarami ya ba shi kashi, kaga duk tsoron da ake masa sai a yi ji ko. Na taɓa ku labarin wani yaro da wani ɗalibi na ya ban labari cewa lokacin da suka zo unguwar baki nan wajen mai dalili, da suka unguwar baki yaron irin ɗan zara idon nan ne, in an haifi yarinya kai nikan gyaɗa sai ce sauke, sai ya share yadda yake so sai ya ɗaura miki a kai ko ya ɗaura maka a kai. Haka aka dinga yi, aka dinga rayuwa yana cin gashi wa Abubakar. An haife ka siyan siga sai ce kunce ka zuba mu a hannu. In ai ka siyo kifi banda sai ce buɗe ka zuba mu. Da haka sai zama iyaye sai rasa yadda za su yi shi. An kai karansa, an kai karansa, rana ɗaya sai wani yaro kawai ya yi kuwar kura ya sure shi. Da ya sure shi daga shi bai maka shi da ƙasa, sai ga hanci da baki ya fashe, kawai sai fashe duka, mama mama. Daga nan sai a gane ashe tun da ma fanko ne. Kowane yaro kuma shi kenan sai koro kansa, maza da mata, abu kaɗan kawai sai ya ta sure shi, kawai sai ta buga shi da ƙasa. Kaga ashe fanko ne. To wanda ya sa yadda ake ganin sahabbai a da a bayan Badar gaba ɗaya da aka tsorace su, wannan tsoron gaba ɗaya sai aka wayi gari babu shi. Duk wanda ya zo baya tsoron ka, ai zai ci nasara kanka a yaƙi. Wa zalat al-masa'ib ad-dakhiliyya, malaki sai zama wahalhalu na cikin gida sun kawo sahabbai. Me yasa? Duk munafikai da suke cikin garin Madina dama sun shiga addini ne ba wai dan Allah ba, sun shiga ne dan tsoron musulmai da irin ukuwar suke na musulmai su yi musu. Yanzu kuma sun ga an yi walƙiya, sun gane kowa, sai suke ganin cewa yanzu ba wanda za mu tsorace shi a yi. Kawai sai suka fito da adawarsu a fili. Yahudawa da ke Khaibara da wanda suke cikin garin Madina su ma da sun ɗan tsorata, suna ɗan takaransa, suna ɗan bi a hankali a hankali, an sa musu jizya suna bayarwa, kawai su ma suka falle. Suka ce ba wani jizya za a bayar ba, ba wani mutum za mu tsorace shi ba. Ragwaye ma sun wanda mu a yaƙi shekara da shekaru ma Yahudawa da bakwai Balarabe bai kai su faɗa da shi ba. Kafin zuwa annabi ba, Balarabe bai kai bai Yahudi faɗa da shi ba. Shi yasa su kawai abin da suka iya shine su zo su haɗa Larabawa ƙabilu guda biyu faɗa. Sai suka haɗa ku faɗa ku yi kashe-kashe kamar da kace suke yi.
Mm.
In aka yi kashe-kashe su za su yi muku makamai, su za su yi muku abinci. Kuna yaƙi kuna sayan abinci a hannunsu, kuna yaƙi Sun siyar muku makamai, sun siyar muku abinci, kuma kun kashe junanku. Kun gano abu?
No.
Idan aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, suka ga alama an fi ƙarfin ƙabila ɗaya. Wannan ƙabila an riga an mata lilis, ba za su yi komai ba, sai su zo su shigo tsakani, sai su yi sulhu. Ku fahimci wannan?
No.
Ku ɗauko picture ku ga me ke faruwa yanzu a duniya.
No.
Idan suka yi sulhu, sai su yi supporting ɗinku, sai su ce to tunda sai su samu wayancan, su ce to yanzu yaƙi ya kamata ya tsaya a haka.
No.
Tunda dai sun tabbatar kun fi ƙarfin su, da haka a raba yaƙi, sai a raba. Idan aka raba, sai su ɗauki kayan abinci da meme kayan support sai a ba ku.
Mm.
Abin da yasa suke muku wannan shine ko nan da shekara 100 wani yaƙin zai taso, tunda sun muku wannan tallafin a wajen za ku sake siyan makamai.
Haka ne.
Kuma wayannan kuma ya tallafa muku saboda a ribar da suka samu a wajen ku na siyan makamai, a shi suke ɗaukan tallafi su ba ku.
Haka ne.
Ka kalli duniyar lokacin, abin da Yahudawa suke a wancan lokacin, ka kalli duniyar yanzu. Akwai garin Yahudawa da Nasara ake yaƙi yanzu, akwai?
Babu.
Babu. Amma ka faɗa min daular musulunci, garin musulmai babba wadda akwai musulmai masu yawa da sun haura miliyan 1, miliyan 2, 3, 4, 5. Malaman zamani suka ce ba garin da yake da musulmai sama da miliyan 5 wanda ba a yaƙi, babu shi.
Babu. Haka ne.
Saudiya ce kaɗai Allah ya tsare ita ma ku duba yanzu abin da yake faruwa. Last week an tada bom a cikin refinery. Har masallaci an kawo bom, har ba Allah dan aka sai takaita. Shi ma so ake a fara rigima.
La hawla.
To haka suke yasa ana ku rigima, sai su koma gefe suna shan shayi, suna ba ku kuma support, suna saida muku makamai. A yi an ga an gama, kun gama kashe kawunan ku, sai a ɗauki ɗan, sai a zo a raba ku, a ɗauki ɗan agaji a ba ku, shi kenan kuma a koma.
Wallahi. Haka ne.
Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ku yi hankali, babu mutum mafi sharri a doron ƙasa sama da Bayahudi. Billahi azim, babu abu mutum mafi sharri a doron ƙasa sama da Bayahudi, babu shi.
Muna. No.
To shi yasa malaka cewa aka samu masa'ibud dakhiliya, yaƙi na cikin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fara tunkarar matsaloli amma cikin garin Madina. Wanda Yahudawan sun taso, wayancan ma sun taso, wayannan ma an fara sun fara miti, wayancan ma an fara sun fara siyo makamai, wayannan ma an fara ne sun fara zuwa suna zagaye gidajen Annabi. Kaga yanzu matsalar cikin gida ta taso.
No.
To shikenan ana ƙoƙarin a kashe wuta cikin gida, wal kharijiyya, sai matsalar waje ma ta fara tasowa.
Allah.
Yanzu wanne zaka tare?
Wallahi.
Wannan faɗin da yake tunkarar garin cikin gida ko da yake zuwa daga waje? Alal mu'minin. Duka wannan tensions guda biyu din duk ya biyo kan mu'mini, ga yaƙin cikin gida, ga yaƙin waje. Wa hadat al-aqtar bil Madina min kulli janib. Ma yake duk wani abu da ka sani mai haɗari ya kewaye garin Madina ta kowane gefe, gabas da yamma, kudu da arewa, ba inda za a ce Madina ba ta da tsammanin hari ta wajen, babu. Ko ina fa ta nan wasu shiro suna zuwa ta kowane gefe, ko ana tunanin za a kawo Madina hari. Wa kashafa al-yahud wal munafiquna arab bil ada'i safi. Ma ya ce munafikai Yahudawa sai suka fito fili, da masu waƙa suke.
No.
Zai dinga rura wuta a ƙasa, ba za ka taɓa ganin sa ba sai ta lalace. Da suna zugo munafukai, suna zugo Qurayshawa, suna zugo kafirai, su suna ƙasa ƙasa. To amma da suka ga cewa fa yanzu an yi walƙiya sun gane waye sahabbai, kawai sai suka fito fili suka ce to Muhammad yanzu ya alƙawarurrukan mu da kai, so suke su karya. In annabi ya taɓa su kuma su yi yaƙi, suna ganin in za su yi yaƙi za su annabi sallallahu alaihi wasallam ƴar gaba ɗaya ne. Munafikai da ke cikin sahabban annabi su ma kawai suka falle, sa Abdullahi ibn Ubay bin Salul da shi da tawagarsa kawai suka buɗa su ma suka ware suka koma gefe. Musailamatul Kazzab da tawagarsa mai cewa shi ma annabi ne, shi ma ya ware, kowa ya ware gefe, yana ganin yanzu ba wani kwarji da manzo Allah yake masa, in annabi ya ce zai taɓa su kawai za a yi tsakani. Wal arab, ƙauyawan ka jire ni, ƙauyawan bayan gari ba ƙauye da yake bayan gari, ƙauyawa kuma na ba ƙauye da yake ƙauye yana bayan gari, wai har shi ma ya samu damar da zai iya tunkarar annabi.
No.
Shi ma ya samu wannan ƙofa. Kun gane wannan?
No.
Wai yanzu ɗan ƙauye ne yake ɗan birni barazana, saboda ya yi cewa in an matsa gidan za ta yi mai. Malaka bil ada as-safir, adawarsu a fili, babu wani kunuku, ba wani rufa-rufa, babu komai, a fili ba. Ka san duk wanda yake so ya maka wani abu na cin mutunci.
Sai yake dan yi a kasa kasa, a dan ɓoye ɓoye, dan shagube shagube, ai na tsoron ka ne.
No.
Amma wanda ya fito ma ga dangan yana maka cewa ba wani tsoron ka da yake ji. To wai ƙauyawa ma, ƙauyawa wasu ma har wai cewa annabi suke cewa ta haɗo mu da kai ka gani mana, an ba mu ƙarar da kai ba.
Babu. La hawla wala quwwata.
Ƙauyawa. Wa hammat kullu ta'ifatin minhum an tanala min al-mu'minin. Kowane ɓangare, munafikai, Yahudawa, ƙauyawa, kowa kawai burinsa shine annabi su taɓo shi, kawai annabi ya taɓo su, su karasar da manzala da sahabbai. Bal tama'at fi an taqdi alaihim. Kai kowa ma burinsa ba ma ya ga yawo ya an yaƙi da shi da sahabbai da manzala ya ci nasara ba ne ba, a'a, burinsa shine an taqdi alaihim, su ga sun kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu su babu labarin su, wa tastasil sha'afatihim, ya zama an tumbuke musulunci da da'awarsa da musulmai daga tushe, ba su ba labarin su.
No.
So suke su mai da garin Madina kufai, ya zama babu wani mutum guda ɗaya da za a taɓa danganta masa musulunci na babu shi. Da sahabbai da matansu da 'ya'yansu da danginsu da 'yan uwansu, duk wanda ka san dai in an gan shi za a iya tuna musulunci, to sai an kawar da shi. Haka suka so yi.
No.
Falam yamdi ala hadhihi al-ma'araka shahran. Malai ce wannan yaƙin ba a wuce wata 2 da yi ba, kwana 60, hatta tahayyat Banu Asad, har sai da Banu Asad suka yunkuro lil igharati ala Madina, su zo su afka wa garin Madina. Banu Asad, idan muka tuna baya, muka magana kan Banu Asad, muka ce kamar kabila ce ba, wai su ma wai sun fara zama suna meeting, suna ta tattaunawa, ana ta gagganawa cewa ya za mu je mu afka Madina. Su me nasu a ciki ma tukuna? Lokacin da aka yi wannan yaƙin haɗin gwiwar da aka zo aka yi, su ba sa ma ciki ba, amma da rinin wayo suna bayan gari, sai suka fara cewa to tun da dai an raunana su, to mu je mu ƙara shi aikin mana. To maqamat qaba'il Adl wa Qara, su a gefe guda suna wannan plan din, sai akwai wata kabila mai suna Adal da Qara, ita ma su ma suka yi kuro fi shahari Safar, malika watan Safar, shekara ta 4 bayan hijira, bi makiratin, da wani mummunan makirci da wani shiri mummuna na yaƙi, wadda ta sababa fi qatl asharati min sahaba, wanda wannan attack da suka kawo garin Madina sun kashe zunzurutun sahabbai mutum 20.
Allahu Akbar.
Kai rauni ya zo musulmai, rauni ya zo mana.
No.
Wa fi nafsi shahr, a wannan watan, kaga dama kowa ya jira ya dana, kowa ya dana, jira yake wani ya fara shi ma ya bayan sa. A wannan watan fa na Safar, a shekara ta 4 bayan hijira, kama Amir ibn Tufail, wani arni suna Amir ibn Tufail, kawai shi ma sai yunkuru, al'amiri shi ma sai yunkuru bi taharib ba'd al-qaba'il, ya je ya samu kabilu daban-daban. Kabila ce ita kadai ba ta da yawa,
No.
amma sai dinga samun ƙananan kabilu. Su wani haɗa kai da kuma na ku nawa ne muka gani, to kuma haɗa kai. Sai ya samu ƙananan ƙananan kabilu. Kaga in a ce mutum 200 ne a kabilar, ya samu kabila biyar suka haɗa kai, sun zama mutum nawa?
1000.
1000.
No.
Shi kadai ba zai iya ba, amma kaga ya samu wasu da za su ƙarfafa masa gwiwa. Wannan aikin yayi, ya haɗa wasu kabilu daban-daban, hatta qatalu 70 min sahaba, su ma suka afka wa Madina, sai da suka kashe sahabban annabi guda 70.
Allahu Akbar.
In ka haɗa an kashe nawa? 90. Yanzu wanda suke cewa dole su tsorata ne kawai, sai ku ji wayannan su zo sun kashe guda kaza sun tafi, wannan su zo su kashe guda kaza su tafi, wannan su zo su kashe kaza su tafi.
No.
Kawai sai tsoro ya cika zuciyar sahabbai.
Allahu Akbar.
Wa ta'arrafa hadhihi alwaqa'at bi waqa'ati bi'r ma'una. Malaki wannan abin da ya faru shi ake ce masa yaƙin rijiyar Ma'una, bi'r Ma'una.
No.
Walam tazal Banu Nadir, malaki Banu Nadir ba su gushe ba, khilal hadhihi almudda, a wannan dan tsaikon, tajahara bil adawa, kawai su a fili suke zuwa cikin adawa su ga annabi, ba wani rufa kawai sai su buɗe wa sahabbai wuta, a su buɗe wa sahabbai ido. Jira suke kawai sahabbai suka buɗe wa sahabi ido ya dan taba su, a tare yaƙin kawai.
Mm.
Suna tuna adawar su a fili, su dinga zagin annabi, su dinga zagin Allah. Shi sa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya ce kada ku, idan aka zagi Allah, kada ku dinga zagin allolin su kanana, sai su zagi Allah madaukin sarki saboda adawa ba tare da ilimi ba.
Okay.
Da wannan ayar malamai suka ce wata ka'ida, suka ce idan za ka yi wani abu ƙarami halal a musulunci amma zai haifar da barna babba a musulunci, to an haramta maka.
No.
Idan ka zagin Lata da Uzza halal ne ai, me dama kuma ka ne ai, ko ba haka ba ne?
No.
To amma idan ka zagi wannan zai zagi Allah, kai ka yi wani abu halal ƙarami amma sai wani abu babba, to ka bar ƙarami halal din, ka bari yafi.
No. Okay.
To da haka aka ringa yi.
Ma yake cewa hatta qamat fi Rabi'il Awwal, har sai da aka kai wata Rabi'ul Awwal shekara ta 4 bayan hijira, shi wannan Banu Nadir din suna ta nuna adawarsu a fili, suna ta zage-zage, suna ta shagube, suna ta neman tsokana. Duk annabi ya ce a ƙyale su, ku yi haƙuri, ku ƙyale su. Ana cikin haka har sai da suka kintso a watan Rabiul Awwal shekara ta 4 bi makidatin tahdifu ila qatlin nabi. To amma su da suka taso suka ce to mu za mu yi ta kowa ya huta ne, za mu sare kan macijin kowa ma ya huta.
Mm.
Kaga duk wanda ya zo sai kashe sahabbai sai tafi, wani ya kashe 20 ya tafi, wani ya kashe 70 ya tafi. To amma sai suka ce mu za mu hutar da kowa, idan muka shigo Madina annabin za mu kashe kowa ya huta.
Mm.
Mun mutum wata da a kashe manzon Allah, da a kashe mu duk duniya, wanda da a kashe ma bar shi ya zauna.
Muna. Wallahi.
Ko ba ka ba ne?
No.
Me amfanin zaman in annabi sallallahu alaihi wasallam bai nan? Kai a zaman ka me za ka ƙara wa musulmai in har annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan? Me za ka yi? Yasa ko fatawa ba a bayarwa in yana da rai.
No.
Sai ka ba da fatawa Allah ya saukar da wa minhum akan ka. A cikin sa akwai wanda yake ba da fatawa annabi yana da rai. Zai yi kana faɗan wani abu an goge hukuncin kai baka sani ba.
No.
Yasa duk wani abu za ka samu annabi suke tambaya. Lokacin da Nana Aisha ta ji ƙarar magirbi, Fatima ta ji ƙarar magirbi, kurus kurus kurus, ta ce taɓi.
No. No. No.
Da sahabbai suka fito ce daga ɗakin annabi, tana wajen ɗakin, ta ce yanzu kun yi haƙurtar da ranku ku gurza magirbi ku binne annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce tunana Aisha, na Fatima, ya za mu yi? Ai ba yadda za mu yi. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, malamai suka ce a tarihin duniya musulmai ba su taɓa ganin musiba irin wannan ba. Lokacin da aka ce annabi ya rasu ba, wasu ma suka yi ba, wasu faɗuwa suka yi. Sai na Umar takobi ya zari ya ce in mutum ya kuskure ya ce annabi ya rasu ya gani ban filla kansa ba. Kuma malamai suka ce a lokacin wani da ya faɗa filla kanshi zai yi. Ba wanda ya yi controlling tension ɗinsa sai Abubakar Siddiq ya zo ya kama shi, ya ce mai da takwabin.
Mm.
Idan shi ya juye, hankalin shi ya bai san inda yake, bai san ma inda yake ba.
Mm.
Da ya ga Abubakar ne ya kama shi, riƙe shi, ya ƙwace takwabin, ya sa a cikin gidansa.
Mm.
Ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Umar ya ce yana karanta mana sai ji hankali na ya dawo jikina. Kada safai fa ya fita hayyacinsa, an karanta masa aya ta dawo shi hayyacinsa. Ya ce wallahi sai na ji yadda ka san ban taɓa karanta wani ayar a rayuwata ba, sai da Abubakar ya karanta kawai sai na tuno ta, a dama Allah ya gaya mana fa ma Muhammadu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani buni mutum ba wani ba ne face manzon Allah. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni da yawa sun zo sun rayu sun mutu kafin shi ya zo, shi ma kenan zai mutu tafi.
Mm.
Yace ina jin wannan sai na dawo hayyaci na kawai, sai na nutsu, sai na samu waje na zauna. Yace na ga ana ta hada hada, ana ta zirga zirga, a zo a samu wannan an dan ana rarrashin shi, wannan an yayyafa masa ruwa, wannan an riƙe shi, wannan ya faɗi, wancan ya suma, wancan ya kaza haka.
No.
An ɗauki lokaci mai tsawo ba wanda ya iya yin komai. Abubakar Siddiq kaɗai shi Allah ya ba wa ƙarfin gwiwa da jajircewa ne ya tsaye kontrolin sahabbai kada su ruɗe da yawa.
No.
Manzo Allah Abubakar ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita.
Ba kuma malam, ko a mutuwar rasuwar Malam Sheikh Jafar, mutum nawa aka yi asibiti?
Suka faɗi suka kai su asibiti.
Makabarta.
Suka mutu?
Eh, a'a, ba su mutu ba, aka kai su asibiti.
Ko aka kai su asibiti? To gaba da na mutu annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mutum nawa aka yi asibiti?
Kaga wannan malami ne wanda kawai ya ɗauki karantar manzo Allah shi ma yana yi. To shi zama da yake cewa wannan kabilar kawai manufarsu shine su ga yara su kashe annabi. Wata jarra'at Banu Ghatafan. Banu Ghatafan kawai sai suka kintsa sai suka shiga. Duk ana ta shirye-shirye, kawai su kuma da suka ga cewa wannan labari suke basi ba, wannan mata labari basi ba, kawai su Banu Ghatafan. Kafin ai ana cewa wai mai magana baya yi ko wanda ya yi shiru to ka kiyaye shi. To su Banu Ghatafan ba su cika baki ba, kawai suna ji wanda ya faɗa wanda ya faɗa, kawai su da suka tashi kawai suka tafi. Hatta Hamad bil ghazwi al Madina, kawai aka gansu gadan gadan sun taho, makamai ne, dawakai ne, raƙumai ne, sun sako Madina a gaba 100% kawai kan Madina suka yi. Fi Jimadal Ula, a wata Jimadal Ula shekara ta 4 bayan hijira. Mun ji wannan masifa, kaga yanzu attack daban-daban kusan biyar aka yi wa Madina. To wani za su yi attack, wani za su tare a difa, a ina za su yi, wani za su tare ta ko ina matsaloli ne suke zuwa, ga matsalolin cikin gida, ga 'yan waje sun taho, ga munafukai a cikin ku, ga kaza ga kaza, ga da yawa sun ji ciwo, ga an kashe sahabbai da yawa, ga shi wasu ba su warke ba sun ji raunuka, ga shi wasu ga sun tsorata. Sai.
Sai zama kaga kuma duk pressure kan annabi za ta koma. Malaka cewa farihal muslimun allati kanat qad dhahabat fi ma'arakat Uhud tarakat al-muslimin ila hin. Amma da yake kana amrullahi qadaran maqdura, Allah bai raba da lalace. In dai ana yi dan Allah, Allah zai kawo gyara. Kawai musulmai wadda suka gudu a lokacin yaƙin Uhudu, ka san akwai da suka gudu ai, wanda ya sa aka samu damar cin wasu daga cikin sabo da har aka kashe annabi ba. Wannan dan tsakanin wannan musulmai sabon da suka gudu, kaga su ai da suka gudu fada aka musu suka dawo. To wannan guduwar da suka yi, masu imani da gaskiya ai suke ganin sun yi laifi. Ya za su wanke laifinsu bayan dawowar su ma suna kamar har yanzu ba su wanke laifinsu a wajen Allah ba? To wannan musulman kawai sai Allah madauki sarki ya sa musu jajircewa. Kawai kowa ya ce bari in wanke laifin da na yi a Uhud na guduwar da ne aka dawo da ni, bari in wanke shi.
No.
Kawai fa kauye kawai suka ƙarfafa, wanda sanadiyar su ne yuhaddiduna bil aqtar ya sa musulmi suka fada cikin haɗari, aka kusa ma kashe manzo Allah. Saura sahabi ɗaya, daga an gama da shi annabi za a kashe, Allah ya kawo agaji. Walakin tilka hikmatu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam allati sarafat wujuh tiyarat malaka. Amma duka wannan abin da ya faru a filin Hudu na annabi sallallahu alaihi wasallam ba samu damar kashe shi ba, na sahabbai da suka gudu da suka dawo manzo Allah ya ce kada su shigo inda suke. Duka wannan malaka hikimar annabi sallallahu alaihi wasallam ce wadda ta kawar da abubuwa masu tsanani da inda sun shigo inda manzon Allah yake da za a samu hatsari. Kaga annabi ya ce ku tsaya inda kuke, tunda yanzu kafirai sun shiga tsakanin mu da ku, ku tsaya a can, ku tada musu hankali ta baya, hankalin su zai koma kanku, mu kuma sai mu samu sa'ida. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya fara yaƙi da kansa, asalin yaƙin da kusan ba wanda yi. Manzo Allah ya dinga yi sai da ya buɗe hanya, ya buɗe wannan kafiran, ya je ya shiga ƙarƙashin wannan dutsen da ya jawo sabai ce ku zo nan ga mafaka. Wannan abin hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su wayannan musulman sai suka ga cewa sun yi laifi, ya kamata su gyara kuskuren da suka yi. Shine wa ayatu musulmi haibatuhum al-mafquda. Malaki wayannan suka tashi suka tsaya, sai suka dawo da musulmai kwarjinin su da su guduwar su ne zubar da kwarjinin. Mun kula ba sun gudu ba da suka gudu, kaga a nan ne ya kafirai suka ce ai sun riga sun gudu ai, kawai sai aka yi kan musulmai.
No. No.
To su suka zubar da kwarjinin musulmai, to sai suka dawo suka ce, sai suka yunkura suka ce babu wani mutumi bakin rai bakin fama, sai dai kwanakin mu su kare, ba za mu bar wani ya zo ya cimma garin Madina ba, ko kuma ya zo ya kashe annabi ko ya kashe musulmai, ba zai yi ba.
No.
Kawai suka tashi suka tsaya tsayin daka.
No.
Wanda ya sa jajircewar da suka yi sai suka dawo da musulmai kwarjinin su. Su kaɗai ne ba, kusan su kai ne ƙarfin yaƙi, amma daga wasu sun karo kawai sai su yi kansu, sai ga yaƙi kawai ya kan kama wanda suka zo sai a ce ba wanda ya koma, ai da ƙyar suka gudu, ai an kashe kaza, ai an kama kaza. Wanda ya sa daga nan kuma sai aka fara jin tsoron, a'a yanzu fa sun tsaya sun shirya, an aka je ba a dawowa. Nan kuma sai aka ɗan fara takatsantsan da garin Madina. Wa akbasahum al-alwa al-ulwi wal majd min jadid. Malaki suka sanya wa musulmai rigar ɗaukaka da kuma girmama da girmama wata sabuwa bayan da ta lalace.
No.
Kaga da kowa yana ganin cewa daga mutum ya tashi sai ya ce ni kaɗai ma fa zan je tare Madina, haka fa ne. Dan ƙauye yana ƙauye sai ce yanzu ni kaɗai na ban na garawa kawai zan je tare Madina ba. Sai ce a za ka iya yi saboda su wani ma ba sun je ma sun yi ba rabbaye ma. Haka ba aka dinga rayuwa ba, kawai aka zama kamar karin magana, kawai mutum sai ce zan tare Madina saboda barnar da aka samu a Uhud, saboda kin bin magana annabi da sahabbai suka yi, tsallake maganar sa suka yi.
Mm.
To daga nan wayannan mutanen suka tsaya suka tashi suka tsayin daka, sai Allah sarki ya kawo agaji.
No. No.
Wa awwalu ma aqdama alaihi bi hada sanad hiya harakatu mutarada. Ma yake farkon yaƙi da suka fara tinkara, yaƙi na idan aka ce a aqdama shine yaƙin, wato Musa Usaimin ya ce mana yaƙi kala biyu. Akwai abin da ake cewa jihadu talab, akwai jihadu difa, yaƙin kare kai, self defense.
No.
Wannan an zo garin ku ne za a yaƙe ku, to yanzu ka ga ku ba ku samu, yanzu yaƙin da za ku yi kare kai za ku yi.
No.
An gane wannan wasa shi wani yaƙin ba a tsayawa a ce wani wai bari a yi list, bari a ga su waye maka sojoji su ba a yi. Har mata cewa kowa ta ɗauko taɓarya, mai muciya ta ɗauko, mai bulugari, mai kofi, mai muciya, abin kaɗa miya, kowa ma ta fito, bulugari, kowa ma ta fito, saboda yaƙi ne da ya zo gidan ku ai.
No. No.
Yaƙi ya riga ya zo gidan ku.
No.
Magana a ce wani sai an yi selecting, sai an yi diwani, sai an duba su waye a gaba, waye a dama, maimana, mal'ama, amam, wara, ina kuke da lokacin?
Babu.
To wannan shi ake cewa gazwatu difa, Yaƙin self defense.
No.
To akwai ghazwatul mutarada, yaƙin tsara, shi kuma yaƙin da ku kuma za ku kintsa ku je ku nema abokan gaban ku a inda suke.
No.
To wani shi da kaga sai an tsaya an kintsa, an san inda za a je, an yi plan, an yi tsare-tsare, an yi map, an yi waye, an yi waye, duka wannan sai an riga an yi.
No.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gama tsarawa cif cif, sai ya samu shugaban ku ya ce to ku ba hanyar da masu, amma so nake za misali sai annabi yana so ya ce misali za a je da Masar, sai su ku ba hanyar da masu.
No.
Dukkan mayaka ne sun ina za mu je, annabi ya ce da masu za mu tafi, sai an tafi da masu, sai an je kan Benisheikh.
No.
Kaga ba wanda zai kawo labarin gida ai. Su wayancan mutanen ba wanda zai kai musu labarin cewa wajen su za a zo. Kawai sai ya buɗe takarda. Wani lokaci ba ma ba a gaya masa, sai ya rubuta mashi a takarda, ce kar ka buɗe sai ka yi kashin bishiya kaza. Sai ya zo sai ya buɗe, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam umartar sa da Masar zai tafi. Daga nan sai a ce burtani.
No.
Sai burtani ko sai tafi Masar. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kaga ku kusa kankance ba ku san annabi zai zo muku ba, kawai sai ku gan shi kaf ɗaya a kanku. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai zuwa da shi da sabansa, ba sa zuwa gari yaƙi sai da asuba. Sai sa Allah yake cewa fa sa'a sabahul munzari. Ko Allah yake cewa idan gari ya waye, in annabi ya dira gari da asuba mutane ba san zai zo ba, kawai in ya dira musu to wannan wayewar garin za su ta yi muni. An gane? To haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Abin da yasa yake haka shine kar annabi ya je garin tsautsayi ya kashe musulmi. Idan annabi ya zo bakin gari, annabi zai tsaya ya ce kar kowa ya ce komai. Zai tsaya bayan gari inda duk harakat na mutanen gari za a ji.
No.
Idan aka ji kiran sallan asubahi, annabi sai ce mu ce sun musulunta. In mutum ɗaya ne ya kira sallah a garin, annabi ba zai shigo garin yaƙi ba gudun kar ya kashe wannan mutum ɗayan. In duk garin arna ne, dan gudun wannan ba a san waye ba, annabi sai ya ƙyale shi, dan a sai ya ƙyale mutum 1000 dan mutum ɗaya. Umar ɗan Khattab ya taɓa kai wani gari hari. Sai aka ce masa a garin mutanen garin sun kai mutum 1000, amma a cikin su akwai mutane da ba su wuce mutum 10 musulmai ne. Ya ce za ku yi waye musu? Aka ce ba za a yi waye su ba. Ya ce to mu bar mutum 1000 su rayu don kar mu je mu kashe mutum 10 ba su za mu ce wa Allah gobe kiyama. Dole mu ce hasbunallah. Kar garin kashe mutum 10, kar mu kashe mutum 10, ga kar mu je garin yaƙan mutum 1000, tsautsayi ya sa a cikin mutum 10 nan mu kashe wani, to gwanda mu bar su, saboda da kashe musulmi kana musulmi. Ku duba hadisin da muka yi a Lu'lu'ul Marjan. Manzo Allah ya ce Usama, Usama yanzu ranar kiyama ya za ka yi da kalmar shahadar sa ne wai? Ya za ka yi ita? Ya ce wallahi sai tsamanna idan ma musulunta ba sai rana. To hakan nan malaki cewa kar awwal ma aqdama alaihi bi hadha sadad. Malaki farkon abin da aka fara tinkara a wannan ɓangaren, a wannan karon, hiya harakatul mutarada, shine yaƙin kora. An gane? Na faɗa ma akwai addifa, akwai difa, akwai talab, akwai mutarada. Mutarada kuma shine yaƙi na uku. Shine yaƙin da kun ji labarin wasu za su kawo muku hari, sai ku je ku gatsa don kar su zo muku. Difa an zo muku kuwa ku tare. Talab ku za ku je ma. Shi kuma difa shine, shi kuma mutarada shine kun ji labarin su wane su wane suna shirin za su zo muku yaƙi. Muna fahimta? Da kuka ji labarin za su zo muku yaƙi, kawai sai ku ce to mu bari mu je mu yi attacking ɗinsu kan su zo su yi attacking ɗinmu. Kun gane kun rage kun tare ai. To shi ake ce mutarada.
No.
A mutarada allati qama biha ila Hamrawul Asad, wanda shine yaƙin da aka zuwa Hamrawul Asad mun karanta a baya. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je kawai ya kwanta da daddare, Annabi ya kasa bacci bayan yaƙin Uhud, ya dinga tunanin cewa fa wa'annan kafiran sun ga sun kashe mana mutane ne wannan, ba mamaki fa su ce za su dawo. Kai annabi sai da asuba ya ce kai mu je Hamrawul Asad, mu je mu daku. Kuma haka aka yi mun karanta a baya. Annabi ana zuwa Hamrawul Asad da shi da sahabbai, sai aka hango tawagar kafirai a bayan dutse. A shi lokacin fulla mitin suke za su ƙara dawowa garin Madina da daddare.
No.
Ka gani kuma wannan shi ne aka farko abin da annabi fara yi na tarewa.
No.
Faqad hafiza biha qadran min sum'ati jayshi. Wannan ya kiyaye, ya taimaka wajen tare wani gwargwado na abin da sojin shi za su ji na ɗanɗano wanda inda ba dan an ji an yi ba, kaga inda ba dan an ji Hamrawul Asad ba, da wannan kafiran sa Abu Sufyan dawowa za su yi, da Allah ne kuma suka name za su yi.
No.
Wasta'ada biha min makanati shay'an, min makanatihi shay'an mazkuran. Malaka kuma ya dawo da wani abu da ya bari a gurbin sa, wani abu ambato wanda Hamrawul Asad mun karanta a baya ta taimaka wajen hana sa Abu Sufyan dawowa.
Abu Sufyan ya yanke shara, aka ta jima da shi akan sai an dawo. Annabi ya samu wani ce, bari mu ɗauke ka aiki, dan Allah ka je ka tsorata mana su. Shi mutumin ya musulunta a gaban annabi, amma su kuma kafirai ba su ya musulunta ba. Manzo Allah ya sa shi aiki, ya je tsorata, sai ce kai, ai wanda ba su da Muhammadu ma da su ya yi Uhudu, ai yanzu gaba ɗaya sun yi da dama, ai an je an tattaro mutane, kowa ya fito, ai yanzu ku da su, to a cikin ba wanda zai koma garin Makka. Haka ne, eh, haka ne. To yanzu ya za a yi? Sai sauran Abu Sufyan ce sai mun je. Mutane suka ce masa kai Abu Sufyan, mu tafi gida, mu tafi gida. To a nan wannan abin ya sa aka koma gida. Sun makama bi manawarat a adadin musulmi haibatun ma ce daga nan su wayannan tawagar sojojin suka tsaya tsayin daka wajen aikin soji. Idan aka ce munawarat shine aikin soji kenan, muqawamatul jaysh. Suka tsaya tsayin daka wajen yin aiki na sojoji, wanda wannan aiki da suka yi a adadin lil musulmi haibatun, wanda suka dawo da musulmai kwarjinin su, bal za fiha, kai sun ma dawo da kwarjini da ma ya fi na da. Wa fi safahatil atiyati shay'un mimma yajri bayna tarafayn. Malaki za karatun da za mu yi a gaba za ka ji abin da ya faru tsakanin ɓangaren sa Annabi sallallahu alaihi da ɓangaren su wayancan kafirai da Annabi dinga kai musu hari. Sariyar Abi Salama, akwai tawagar sariya wanda manzo Allah ya tura soji bai ciki na Abi Salama. Awwal man qama bidil muslimin ba'da naksati Uhud. Malaki farkon wanda ya fara tasowa wai zai yaƙi musulmai bayan rauni da aka wa musulmi a yaƙin Uhud. Nakasa shi abin da yake wasu an nakasa ne. Bayan raunin da musulmai da aka yaƙin Uhud, hum Banu Asad bin Khuzaima, su ne kabilar Banu Asad ibn Khuzaima. Faqad nuqilat istikhbarat al-Madina. Labarin da yake zuwa garin Madina cewa fa Banu Asad sun shirya tsaf za su kawo Annabi hari. Dan leken asirin manzo Allah ya dinga turawa mana sai ya manzo Allah ya sun siya makami kaza, ai sun yi kaza, ai sun shirya, sun samu mayaka. Labarin da yake zuwa garin Madina cewa fa Banu Asad ibn Khuzaima suna so su kawo hari. Anna Talhata wa Salamata ibn Kuwai, cewa Talha ibn Kuwai da kuma Salama ibn Kuwai kad sara fi qaumihima, sun tsaya tsayin daka wajen haɗa kan mutanensu, wa man adahuma, da kuma wanda yake zai musu biyayya ko da ba kabilar su ba, yad'una Bani Asad ibn Khuzaima, suna kiran tawagar su yan uwansu na kabilar Bani Asad ibn Khuzaima ila harbi Rasulullah, cewa zuwa yaki Annabi. Kaga mu dare ne, wani mutum biyu ne ya yi ƙani uban su ɗaya, kawai suka tashi suka fara haɗa kan mutanen su da ma wanda ba mutanen su ba, a haɗa kai a je yaki manzo Allah. Gani ke ko su biyu aka bar su, za mu je mu tada Madina. In ma an akwai wanda zai je, option suke ba, akwai wanda zai je a tada Madina, eh akwai, to ba da sunanka. In ma ba za ku je ba, ko mu biyu nan za mu je mu tada Madina, ko za ku ji labarin an tada garin. Haka suka dinga yaɗawa. To suka dinga ƙoƙarin haɗa kai da mutane su ga sun haɗa wata tawaga za su tada garin Madina. Fasara Rasulullah, Annabi yana jin labarin abin da suke aikatawa na shirin za su kawo masa hari. Annabi sai gaggawa ila ba'ati sariyatin. Manzala sai su kafin su kawo mu hari, ni so tare da ni a gidana, bari ni in kai musu hari. Wanda wannan kuwamuha 150 muqatilan, zunzurutun mayaka kadai, mayaka zunzurutu mutum 150 min al-muhajirin wal ansar. Malaka a cikin su akwai muhajirun, akwai al-ansar.
No.
Wa amma alaihim Aba Salama, manzala sai shugabantar da Abu Salama, shine kwamandan yaƙin. Wa aka lahu liwa'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam sa'a kulla masa tuta ya bashi a matsayin kwamanda. Wa barak Abu Salama ta Bani Asad bin Khuzaima, Abu Salama kwamanda sai ya wa kabilar Banu Asad ibn Khuzaima ba zata. Kawai su suna jiran su gama kintsawa su kawo Annabi hari, kawai suna bacci da daddare, kawai suka dan afko musu. Su waye za su musulmai ne, kawai sai aka musu bazata fi diyarihim, a garurukansu, qabla an yaqum bi gharatin, kamun su su kawo attack ɗinsu sai aka kai musu attack.
No.
Fa tashattatu fil amr, kawai kafin ka ce mai sai suka tarwatse, masu gudu kowa ya gudu, garin ya watse. Wannan sai ya jawo rushewar shawarar da suke da ka Annabi hari. To an kawo muku hari na tarwatsa ku, wanda kuma za ku su kawo muku hari ba zo da magana ku ta mutu ba.
No.
Wasa wa mutum iblan, musulmai suka samu gani mai raƙumi guda ɗaya, wa sha'in, da kuma wasu tawagan tumakai lahum na su kabilar Banu Asad ibn Khuzaima. Fastaquha, sai suka sako su gaba suka koro su. Wa adul Madina, suka dawo garin Madina salimin, ba wanda aka ko kwazani wa hannu, ghanimin, kuma sun samu ganima, lam yalqaw harban, ba amma yaki ba.
Mm.
Malaki kana mab'ath hadhihi sariya, Shi tura wannan mayaƙan haina istahalla hilal Muharram, malai Muharram, malai ce wannan farkon watan Muharram ne. Watan Muharram na kamawa annabi ya tura shekara ta 4 bayan hijira. Wa aya Abu Salama wa qad nafa alaihi jurhun. Abu Salama ya dawo garin Madina, shi wannan komandan ya dawo garin Madina, sai ya zama akwai wani rauni, ciwo da ya ji a filin dan ya je huɗu, to ya ji wani rauni, wannan raunin kawai sai fami.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai ya dawo ɗanyi, kawai sai ya tashi.
Na'am.
Akwai lokacin da za ka ji ciwo sai ya kusa warkewa, idan wani abu ya tada shi sai ya tashi ko?
Haka ne.
To kawai sai raunin kawai sai ya tashi ya dawo ɗanyi.
Na'am.
Daka kana kar asaba fi wurin wanda ya samu ciwo ne a filin huɗu falam yalbas. Da aka dawo garin Madina bai jima ba, ciwon ya dinga jini, ya dinga jini, ya dinga jini, kawai zama sanadiyar mutuwarsa.